Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itus Pule Nijar, barka da safiya. Wannan image yanzu haka kenan kai tsaye daga Tillaberi, yankin Tillaberi, wanda shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, yau ya kasance bakon mutanen Tillaberi, inda can yankin ne ake gudanar da sallar dashen itace ta Turwa Ut. An samu halartar mambobin gwamnati da dama, musamman shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa Salifou Mody, ministan ƙasa, ministan cikin gida Muhammadu Tumba da sauran manya-manyan mambobi na kwamitin ceton ƙasa da al'umma da sarakuna duk sun halarci wannan gagarumin biki na dashen itace wanda jihar Tillaberi ce bana mai karɓar. Kuma an samu babban bako, shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, a yau ranar 3 Août 2024.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samdi ce, yau musibt, samdi 3 ga wata na Ut, wata na 8, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau rana ce ta sallah ta ‘yancin kai na ƙasar Nijar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ƙara maimaita muna wata shekara a cikin ƙoshin lafiya da albarka da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasarmu ta Nijar. Kuma alhamdulillah, a wannan ni'ima da muke gani ta ruwan sama masu albarka, kusan yau duka jihohin Nijar gaba ɗaya ko ina ka kira zaka ji an ci tun da safe ruwa ake ta yi. Yanzu haka bayanin nan da nake yi nan cikin garin Tawa ruwa ne ake ta yi. Tun wajen ƙarfe 2 ake ta ruwa, ake ta ruwa, har bisa yanzu ga ruwan ba su ɗoke ɗaf ba. Ana fahimta? To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wa'annan ruwa albarka, kuma Allah ya taimake mu da cimaka mai albarka. Ga dukkan alamu na yanayi da ake gani, insha Allahu mutanen Nijar za ku ji daɗi, za ku yi farin ciki da wannan shekara. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan shekara mai yawa. A yau dai mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka, ya sabka a birnin Tilaberi. Nan dai Tilaberi inda marasa dalili ke cewa ko Tilaberi bai iya zuwa ba. To, abin da nake so shi marasa dalili shi gane in fahimtar shi, ita tahiya tana da sanadi, kuma tahiya tana da lokaci, kuma tahiya tana da dalili. Kawai shi kenan sai mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani shi kenan sai shi ajike ayyukan da ke da kwai a cikin garin Yamai, sai a ganin shi na ta yawon garuruka kamar wadda ku 'yan siyasa suke yi. A in larura ta kama ta a zo kowane gari, ni ina da yaƙini mai girma shugaban ƙasa ba inda bai isa ya ƙaho shi ba da izinin Allah, domin bawan Allah na wanda ya dogara ga Allah, ya yi imani da Allah, ya yarda Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba Allah ne ba, kuma ba zai taɓa zama Allah ba, kuma ya yarda da Allah maɗaukakin sarki shine ya bashi wannan jagoranci. Da haka duk duniya ya an taru an ce ba a yarda ba, babu wanda isa shi ƙwace wannan jagoranci daga hannunsa. Yana da wannan yaƙini, yana da wannan tauhidi. Ana ganewa? Saboda haka wannan shirme ne da maras dalili yake yi. Yau dai gashi ya sauka a birnin Tilaberi, kuma saboda mi? Saboda dalili ya sa a zo, an zo. To kuma mi zaka cewa? Muna dai biyar ka bashi. Ayi sallah karama kace ba za a zo ba, an ka zo. Mutane dai sun shaida. Ibe zai zakkuwa kace ba zai hito ba, sun ka tahe kilo 10 sha wani abu. Baka ji kumya ba har yanzu. Aka yi sallah babba kace ba su zakkuwa, sun ka zo su masallaci. Aka yi bensi juye kace to shi hito a taho stade a yi rawa tare da shi, ko ba kace ba? Ya ku zo stade ya zamna, 'yan ƙasa su yi rawa sun nuna horin ciki gare shi, kowa ya gani. In baka gani baka ka kalli Télé Sahel. Har yanzu ga ka dibi Sahel 24, da ka shiga cikin TikTok ka rubuta Sahel 24, Duk abin da aka yi cikin Nijar na Télé Sahel kana samun shi. Ka rubuta Sahel 24, duk abin da aka yi na Nijar da an ƙare ana ɗora shi, sai ka zo ka ga tsohon bidiyo ka. Tare da shi 'yan ƙasa suka zo suka yi murna, suka ji daɗi, suka jinjina ma bawa Allah saboda ƙoƙarin da yake yi ga ƙasar Nijar. To yau kuma gashi Allah maɗaukakin sarki ya kai shi ƙasar Tilaberi, an zo an yi dashe-dashen itatuwa, an karrama bayan Allah, kuma an koma garin Yamai lahiya. Wataƙila ko baka labari lokacin da za a tahiya. Hala masu waɗanda a ɓoye suna baka rahoto a cikin ma'aikacin ne na gwamnati, wataƙila su ba su da labarin watan tahiya ko? Shi yasa na sa abu su faɗa maka ba, in kana da wani mataki wanda za ka ɗauka sai ka ɗauka. To babu abin da kun ka iya yi sai abin da Allah ya yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da wani mutum ya iya sai abin da Allah ya yi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa martaba. Mutanen Nijar suna baya gare sa 100 bisa 100. Kuma bawan Allah na wanda sun zo da kishin ƙasar Nijar, kuma sun zo don su ceci ƙasar Nijar, kuma mutanen Nijar sun yarda 100 bisa 100 za su ceci ƙasar Nijar. Saboda ga ni'imomi na ana gani, kuma wallahi a kwantar sa hankali. Insha Allahu nan da wasu lokuta mutanen Nijar ko cewa an kai a taho a yi siyasa, su da kansu za su ci ba su daidai da siyasa ba. Saboda dama siyasa zalunci ne. Dama demokaradiyya zalunci ne, shi yasa Turawa suka kawo mu mutane ita. Babu lokacin da ƙasar ku za ta ci gaba. Amma su can a bisa ga tsari suka yi ta, ku ko nan ba za su daidai ma ku yi ta bisa ga tsari ba. Illa ku yi ta a cikin cin amana da yaudarar talaka da cin amana ƙasaisayenku da makamantansu. To Allah ka yi mana jagora, Allah ka ƙarfafa ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga kafaɗun ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka ƙara martaba ƙasar Nijar. Arziki da muke gani, muke fuskanta, da wannan ni'imomi da muke gani tare da wannan mulki da ka jagorantar, Allah ka ƙara zumbugowar rahamarka da tausayinka a cikin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Ga damina nan muna gani ya Allah. Allah muna gani da idanuwanmu akwai haske. Allah ka ƙara tabbatar da wannan haske a ƙasar Nijar. Allah ka ƙara tabbatar da wannan haske a ƙasar Nijar. Allah mun dogara gare ka, mun miƙa al'amuran mu gare ka. Ka ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amr. Duka waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mu yi imani da su mu mutanen Nijar. Ya Allah ka taimake mu. Allah ga mu gare ka. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye shugabannin Nijar. Allah ka taimaki shugabannin Nijar. Allah ka kare shugabannin Nijar daga makircin makirai, Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzaluman karnan farauta su waɗanda suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok da social media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.